Assalamu alaikum wa rahmatullah. So za mu yi wannan airdrop ɗin kamar yadda kuke gani na Mono Protocol. Kuma airdrop ne wanda na ce kada mutum ya yarda ya yi wasa da shi. Saboda shi wannan airdrop ɗin, airdrop ne wanda idan kuka duba baya yi a kwamfuta, baya yi a waya sai a kwamfuta. To da fari za mu fara wannan airdrop ɗin. Idan akwai abin da mutum bai gane ba, zai iya yi min tambaya. Amma idan ka tambaye ni akan abin da na san na riga na yi bayani a cikin group ɗin nan, ba zan kula ka ba. Number wayan shine 081 41 20 98 04. Da fari idan muka shiga link ɗin, za ku ga abin da zai gaya mana. Bari mu yi amfani da Mises Browser ɗinmu mu buɗe link ɗin domin ku ga turancin da zai gaya mana. So kamar yadda kuka gani, gashi ya nuna mana "Screen not wide enough. Make sure your device is at least 1024 feet wide to fully utilize the mission." To sannan kuma ko da mun je mun yi wannan, mun maida wannan ɗinmu desktop site, shi ma still ba zai yi ba. Kun gani? Still gashi ba zai yi ba, yana nuna mana the same thing. So abin da za mu yi a nan shine za mu koma cikin WhatsApp ɗinmu. So kamin mu koma cikin WhatsApp ɗinmu, abin da za mu yi, za mu je setting na wayanmu. So kamar yadda kuke gani, za mu shiga cikin setting na wayanmu. Idan muka shiga setting, sai ka je ka shiga cikin setting na wayanka. Idan muka shiga setting, za mu je inda my phone ɗin nan, my phone, ko ka duba about phone ko my phone. So in ka shiga, zai baka wannan, sorry, zai baka wannan abun. So bayan ka shigo my phone ɗin nan, za ka je inda aka sa builder number, build number, gashi nan build number, sai ka yi tapping ɗin shi, ka yi tapping ɗin shi so biyu. Ka gani ya ce "No need, you are already a developer." Ni developer ne, gashi nan yana nunawa. To da ka yi tapping ɗin shi haka so biyu, ka kuma developer, sai ka koma nan, ka ja wayanka, ka ja ƙasa. Nan cikin setting ɗin muke fa, ka ja ƙasa. In ka ja ƙasa, sai ka zo nan inda system ɗin nan. Idan ka zo inda system ɗin nan, sai ka taɓa. A wani wurin za ka ga ma bayan ka yi wannan double click ɗin, za ka ga developer option ya fito nan wurin. So amma yanzu mu sai mun shiga cikin system. Bayan mun shiga system, za mu je gashi nan ƙasa gaba ɗaya, developer options. In ka taɓa shi, za ka ga inda aka sa, za ka ja, za ka yi scrolling, za ka ci gaba da yin scrolling, za ka ci gaba da yin scrolling. Yauwa, sai ka kawo nan inda aka sa gashi nan smallest width, smallest width. Wannan wurin za ku ga yana 360 dp, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, abin da za ka yi, sai ka mai da shi 551. Kun ga can sun ce 1024 suke buƙata. To mu a nan waya ne, sai mu mai da shi 551. Kawai sai ka danna OK. Bayan ka danna OK kaɗan, za ka jira. Ka ga yanzu wayan mu ta ƙara girma sosai, screen ɗin wayan mu ya ƙara girma. Abu na biyu, abu na gaba shine za ka je cikin, ka koma cikin WhatsApp ɗinka inda na tura maka da link ɗin. Kawai sai ka juya wayanka. Za ka ga wannan abu na fitowa nan, alama a juya waya. Za ka gan shi nan yana fitowa. Gashi nan, gashi nan, sorry, gashi nan. Ga wani abu nan za ku ga nan gefen ga ƙasa yana fitowa, alaman cewa mu yi rotating na wayanmu. In ka jujjuya wayan, za ka ga ya fito. In ka ga ya fito, sai ka taɓa shi. Yauwa, gashi nan ya fito, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, za ku ga wayan ta juya. In haka naka kayi kayi bai fito ba, ka je can ka kunna shi, ka kunna, ka maida wayanka auto rotated. So daga yanzu kuma abin da za mu yanzu next shine za mu yi, za mu taɓa link ɗin nan. Kamin mu taɓa wannan link ɗin, yana da kyau yanzu ka fara copy na wannan abu, na wannan Mustike 3002 ɗin. In ka je ka danna shi, kai copy ɗin shi, so wayan ba ta ba mu dama mu yi copy saboda muna kan wannan ne. Bari kawai mu ci gaba da abin da muke. Sai ka taɓa yanzu, sai ka taɓa link ɗin. Idan ka taɓa link ɗin, sai ka zaɓi browser za ka yi amfani da ita. Yanzu ni na ce muku zan yi amfani da Mises Browser ne. Sai in taɓa just once. So kamar yadda kuke gani yanzu, za mu jira shi ya buɗe. Yawwa, fine. Kun ga yanzu gashi ya buɗe mana, can kuma bai buɗewa.
Amma yanzu gashi ya buɗe wani. To yanzu abin da za mu yi connecting ne X, za mu yi connecting na Twitter ɗinmu, shine step na farko. Sai mu danna. In mun danna, sai mu jira. Kada ka tada wayanka, in ka tada wayanka ba zai yi ba gaskiya. Gashi, sai mu jira shi. Gashi yana searching. Yanzu to ya ce mu yi sign in. To sai mu yi sign in, sai mu sa Twitter username ɗinmu. Wannan duk ba su nake so in yi amfani da su ba. Mu sa Twitter username ɗinmu. Sai ka sa Twitter username naka. Kun ga wannan abun, ga rubutu nan ya fito, sai in rubuta username na Twitter ɗina. Nan zan yi login ne a Twitter sai in danna next. Ga sun ce in sa password, yanzu kuma zan sa password ɗina. Sorry. So bayan na gama login na details ɗina na wannan, za ku ga ya kawo nan wurin, ya ce in yi authorize na Twitter. Sai ka danna authorize. In ka danna authorize, sai ka jira. Gashi ya ce error, sai ka ƙara danna return to login. Wani lokaci haka zai ta ce ma error. Ka ta try har sai lokacin da ka ga nan wurin ya zama connected. Gashi ya ce error, za mu sake mu yi. Gashi ya ce mu yi authorizing. Gashi dai yana ta error. Wajen connecting X ɗin nan dama wani lokaci yana ba da matsala. To za ka ta try ne har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi. Kamar yanzu zai yi insha Allah. Bari mu sake danna authorize. So gashi dai still yana ba mu error, sai ka ta ƙoƙarin ka ga ka shiga. So sai ka yi connecting wallet. Tunda wannan ya ta yin error, sai mu yi amfani da connect wallet ɗin nan. Sai mu zaɓi MetaMask. Ga MetaMask ɗinmu nan za ta buɗe. Nan wurin an ce in sa password kawai ne na MetaMask. So bayan na sa password, gashi ya ce kun ga account biyu ne gare ni na MetaMask wurin. Ga account 1, ga account 2. Zan yi da account 2 ne, sai in danna next. Sai in danna connect. Gashi nan yana connecting. So gashi kuna ganin nan wurin ta yi connecting. Ta yi Twitter ta yi connecting, amma sorry. Wannan ta yi connecting wallet, amma dai Twitter ta ƙi. Sai mu ƙara yin na Twitter ɗin mu gani. Ƙara gwada shi mu gani. Gashi dai har yanzu. Akwai alamun yanzu ta yi. Yauwa, masha Allah. Kun gani ko? Dama an ce mai haƙuri mawadaci ne. Yanzu gashi Allah ya sa Twitter mu ta yi connecting. To haka za ku ta try dai. Ku fara yin connecting wallet, sannan ku dawo ku yi connecting na Twitter ɗinku. Nan sun ce mu sa referral code. Dama referral code ɗin already mun riga mun san shi. Musti K. Musti K 3002. Ka tabbatar da ka sa referral code ɗin nan da kyau. Saboda in baka sa referral code ɗin ba, kuna ganin shine abu na farko. Sai an sa shi kan nan zai wuce. Za su baka 200 points. Sai ka sa shi sannan zai wuce. To wannan shine a taƙaice. Ga shi nan Musti K 3002. Kuma kana iya ka tun farko ka fara yin kwafi ɗin shi tun kamin ka canza abun nan ɗin wayanka.
Kawai daga nan yanzu sai ka danna enter. Danna enter ɗin nan sai ka jira. Sai mu jira shi. Yauwa, kun ga gashi nan. Wannan abun gan Twitter na ne, hoton Twitter ɗina ne. To ga su nan yanzu muna da 400 point. Ni ma ga referral code ɗina ne, ina so in gayyaci wani sai in taɓa in yi gayyata. So yanzu sai kuma yadda ake yin su kuma tasks ɗin. Na farko kun ga tasks ɗin yadda suke. Kun ga nan an ce mu yi liking, shi wanga an ce mu yi liking da retweeting, za a ba mu point 1000. Sai ka danna start. In ka danna start ɗin, sai ka danna nan da aka ce like retweet, sai ka danna gashi nan ƙasa. Yauwa. In ka danna shi kai tsaye zai kai ka cikin Twitter ɗinka. Kun ga sun ce your account has been locked, sai na yi verification. Dama Twitter haka suke, suna yi suna kulle mutane account. Amma yanzu zan buɗe shi insha Allah. Yauwa, gashi sun buɗe ma account ɗina. Dama wani ɗan verification ne kawai za ka yi in ka ga wannan account unlock ɗin, account lock ɗin. Kawai sai in ce continue to X. To dama kun san wancan kawai cewa an kai mu yi liking kuma mu yi retweet. Kun ga kamar ma abin ya jaye, sai mun sake koma cikin task. In za ka koma cikin task ɗin nan za ka danna inda ya alaman nan, in ka danna wurin sai ka ga ina Twitter take. Yauwa, sai ka ga ina Moon Mission ɗin yake, gashi nan. Abin da muke yi kenan. Kawai sai ka danna like and tweet, ka sake dannawa. Gashi nan ya ce yana validating, bayan minti 1 zai validating, sai ka jira shi. So kamar yadda kuka gani task ɗin da mun kai gashi nan har ya wuce, sun ba mu guda 1000 ɗin. Sai ka danna cancel. Ka danna nan inda cancel ɗin nan, yauwa. Yanzu kun ga point ɗinmu muna da 1,400 ko? So nan wurin kuma spin ne, kullum ake yi shi ma. Duk bayan 24 hours za ka danna shi, shi kuma. Ka danna, za ka danna spin. Zai ɗan jujjuya haka, in ya jujjuya zai baka wani ko guda nawa dai ya baka. Za ka ga ko guda nawa zai baka. Gashi mun samu ƙwara 50. Gashi yanzu plus 50, 1450 kenan gare mu, sai mu danna inda X ɗin nan. Yauwa. Gashi nan ya ce saura 12 hours ma ne. Gashi nan saura 12 hours. To nan duk ga wasu task nan duk sai mun yi su gaba ɗaya. Wannan task ɗin sai mun yi su. Yanzu kun ga cikin completed task guda muka yi. So za ku bi su. Yanzu bari mu ɗauki, tunda bidiyon nan ya yi tsawo gaskiya, bari mu ɗauki task mai ɗan sauƙi sai mu yi. Nan wurin gashi nan add Mon to your Twitter username. Yana ɗan da wahala gaskiya. So amma follow Mon protocol on X. Kun ga wannan follow ne, wannan follow ne, wannan follow ne, nan linking na wallet ne. In za mu yi linking wallet ɗinmu sai mu danna shi. Bari mu yi shi. Abin da mun kai ne ɗazu shine za mu sake maimaitawa wajen connecting ɗin nan. Shine za mu sake maimaitawa nan wurin. So therefore wannan abun mai sauƙi ne. Kawai sai ka danna, sai ka ɗan ja ƙasa za ka ga signature ɗin nan, kawai sai ka yi. Gashi nan ya ce shi ma zai yi validating zuwa minti 1. Wani lokaci ba zai ma ɗauki minti 1 ɗin ba, yauwa gashi har ya yi. Sun ba mu 1000, yanzu muna 1,000, 2,450. So idan kuma kana amfani da Kiwi browser ne sai ka danna nan wurin, in ka danna inda ɗigon nan can ƙasa za ka ga Kiwi ɗinka, sai ka shige ta sai ka yi wannan sign in ɗin. Yanzu kun ga dai mun yi abu biyu. Sai wannan follow Mon protocol on X, za mu yi following ɗinsu a Twitter ne. Sai mu danna shi shi ma. Mun danna sai mu danna follow. Mun danna follow sai mu danna follow. Shi kenan shi ma mun gama. Sai mu shiga nan inda wannan abun. Mu sake komawa cikin task ɗin da muka yi. Ga task ɗin da muke yi nan. Mon mission kawai sai mu taɓa. Shi ma gashi ya ce yana validating, ya ce zuwa minti 1. Wani lokaci cikin seconds za ka ga yayi. Ba a yin minti 1 ɗin, amma dai yanzu za mu jira shi. Za su sa mana point ɗinmu guda 2000. Gashi har yanzu ba su saka ba.